أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka a wannan dandali, muna muku barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukunce na shari'a da kuma rayuwar mu ta yau da kullum a cikin wani littafi na Muqaddimatul Izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, zamanmu da ya gabata mun ƙarƙare ko mun tsaya akan wato salloli na farilla guda biyar da kuma lokutansu guda biyu. Wato mun ji kowace sallah da muktarinta da kuma darurinta, wanda insha Allahu mun ji kuma inda muka yi wato matashiya, za mu ji bayanan da ke sanya wani uzuri ne ko dalili da zai iya sanyawa mutum har ya jinkirta sallah har ya kai lokacin darurinta, ko kuma a ma ce ta kuɓuce zai rama. Insha Allahu za mu diba wannan ɓangare a yau. Tambihi. Bismillahir rahmanir rahim. Malam yake cewa man akhara salata ila alwaqti daruri min ghairi uzrin athima. Wanda duk ya jinkirta sallah har ya zuwa lokacin darurinta, ba lokacin ta kwata-kwata ya wuce ba, lokacin darurinta ba tare da wani uzuri ba, athima, to yayi zunubi, yayi laifi, kuma laifi ne babba. Haka yana iya shiga cikin waɗanda ake ce ma tarikus salat. Tarikus salat masu wasa da ita kenan, ko kuma su yi ta hidindimunsu ba su bayar ta muhimmanci ba, sauran hidindimunta sun yi muhimmanci da sauransu da sauransu. Allah ya kyauta. Amma sai yake cewa wal uzuru, uzuri da shari'a za ta iya yadda da shi na mutum ya iya jinkirta sallah har ya kai lokacin darurinta, aka ce alhaidu, akwai haida ga mace wadda take haida, lokacin sallah ya yi ta zo ta duba ta ga ba ta yi tsarki ba, lokacin daruri ya yi ta duba ta ga ta yi tsarki, to kaga za ta iya yin sallah ta wannan lalurar haida ita ta dakatar da ita daga yin sallah a muktarinta. Wan nifasi, haka mai jinin haihuwa. Wal kufur, wanda yake kafiri ne ba musulmi ba ne ba, shi da ma ba ta rataya kan shi ba, bai cika sharaɗi ba na musulunci, saboda haka dan bai yi ta ba sai lokacin darurinta sai ya musulunta, to wannan shi ma kaga babu laifi, kafirci ya hana shi ya yi ta a muktarinta. Yanzu kuma lokacin darura ya musulunta, to sai ya sallaci ta a wannan lokacin. Wasiba, haka kuma yaro ƙarami, shi ma idan balaga ta zo mashi a lokacin da ƙwararren lokaci ne ko daruri, shi ma babu wani abu. Wal junun, haka wanda wato shaiɗanu suka buge ko mahaukaci ya kasance ya samu sauƙi a irin lokacin darurin sallah, to shi ma sai yi ta a wannan lokaci babu laifi. Ƙila mace ce iskanta ya taso bata farka ba sai lokacin can maraice ya yi, to sai ta sallaci azahar ɗinta da asar ɗinta babu wani abu, saboda wannan uzuri ne shari'a ta yarda da shi. Wal igma, ko wanda aka buge ya suma kamar mai farfaɗiya, ko kuma dai wanda ya suma a halin rashin lafiya sai ya farfaɗo kuma ya dawo cikin hayyacinsa, to shi ma wannan uzuri ne sai ya sallah a lokacin da ya farka. Wannan ko kuma wanda ya zama bacci ya rinjaye shi bai farka ba sai lokacin da ƙila lokacin darurinta ya kai, to shi ma wannan sai ya sallace ta lokacin ta ne da shi da ɗan uwansa wato mai mantuwa, wannan siyan da wanda ya manta. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda ya manta ko ya yi bacci akan sallah bai yi ba, to idan ya tashi ya sallace su lokacin su ne, ko da kuwa a ce lokacin ma ya fita. Wannan su ne uzurin da shari'a ta yadda da su wanda zai iya sa mutum ya jinkirta sallah har ya zuwa lokacin darurinta. Na'am. Za mu shiga sabon fasali. Malam ya ce fasalun, fasali: yajibu alal mukallafi qada'u ma fatahu min as-salawatil mafrurati murattabatin fi ayyi waqtin kana. Wato fasalin da zai magana wajibci akan mukallafi ya rama sallolin da suka kuɓuce masa na farilla kuma a jeransu yadda suke kuma kowane lokaci ya kama. Akwai lokutan da ba a nafila, to in dai sallah ce za ka rama, to wannan babu laifi ka rama. Sannan ana rama sallah a jere a yadda suke. Idan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, haka za a jera su, ba za a yi wata sannan a dawo a yi ta bayan ta ba. Su ne Ake cewa wanda ake jerawa kenan, za a yi su a. Wa yajibu tartibul hadirataini mushtarakataini fil waqti, fa in khalafa a'ada thaniyatu abadan. Malam ya ce ya wajaba a jera waɗanda suke da lokaci, waɗanda lokacinsu ne yanzu kuma sun yi musharaka a wurin lokaci, ko idan ko mutum ya juya su, to ya rama ta biyun har abada. Ma'ana abin da ake nufi, kamar misalin azahar da la'asar, mutum zai yi su sai ya fara yin la'asar, sana ya dawo ya yi azahar. To kawai bayan ya yi la'asar ya dawo ya azahar, sai aka ce to wannan wanda ya yi ta biyun sai ya sake ta. Ma'ana ya yi azahar sai ya yi la'asar, ba ya yi la'asar sana ya zo ya azahar, to wannan ta ƙarshen ita ce zai rama. Azahar kam ta zamuranta ta yi, amma la'asar da aka birkita to sai an sake ta. Na'am. Wa yajibu taqdimul fawaita alal hadirati wa in kharaja alwaqtil hadirati. Haka kuma ya wajaba mutum wato ya fara gabatar da sallolin da suka wuce shi akan waɗanda lokacinsu ne yanzu, ko da kuwa waɗanda ake da lokacinsu yanzu ɗin lokacinsu zai fita ko kuma ya fita. Ma'ana bayani zai zo nan gaba insha Allahu. Yake cewa malam tazid ala khamsi salawatin, ma damar ba su ƙaru ba daga salloli guda biyar. Ma'ana ya wajaba ga mutum ya fara gabatar da waɗanda suka wuce akan waɗanda za a yi yanzu, ko da kuwa lokacin na yanzun za su wuce. Aka ce malam tazid ala khamsi salawatin, ma damar ba su ƙaru akan salloli guda biyar ba. Fa in zadat alaiha ala ahadil qawlaini mashhuraini aw ala arba'in alal mashhurul akhari quddimatil hadiratun idza zaqa waqtuha. Wato amma idan suka wuce salloli guda biyar, wato ta ƙaru daga sallah guda biyar, in har ta ƙaru, to akan maganganu na malamai, kuma maganganun masu rinjaye ko maganganu da malamai suka yi guda huɗu, amma waɗanda ke rinjaye a ce guda sallah guda huɗu ce ta ƙaru daga guda huɗu ta kai biyar kenan, wato sallolin yini da dare. To aka ce a fara gabatar da fa in zada alaiha ala ahadil qawlain mashhuraini aw ala arba'in alal mashhur al-akhara quddimatil hadiratu. To za a fara gabatar da wadda lokacinta yanzu idan zaka waqtuha, idan lokacinta ya kunci. Ma'ana nan abin da ake so a fahimta ɗaya ne, idan ana bin mutum sallolin yini da dare guda biyar kenan, to kuma sai yanzu ga wata sallah ta kama, to sai aka ce ya fara yin sallar da ta kama a yanzu, saboda waɗancan sun kai guda biyar a yanzu, ita waccan daga baya sai ya rama su a jere yadda suke. Amma daga huɗu yasir kenan, daga huɗu zuwa uku zuwa biyu zuwa ɗaya, to sai ya fara yin wannan wanda suka wuce ɗin na ramuwa, ko da lokacin wannan wadda ake cikinta zai fita, sai ya fara jero su, saboda me? Ba su kai biyar ba na yini da dare, su ne yasir. Amma idan sun kai biyar ko ma sun wuce haka, to sai a fara yin wadda a yanzu lokacinta ake ciki. Idan aka gama, sannan sai a jero waɗancan a jere, ko a yi su baki ɗaya ko kuma a yi gwargwadon abin da ya sawwaƙa. Wa man zakara fa'itatun fi waqtiyatin yajibu tartibuha ma'aha. Idan ya tuna wata sallah da aka biyo shi bai yi ba a cikin wani lokaci, a cikin lokacinta, to ya wajaba ya jeranta su tare da wadda za a yi a cikin lokacin. Fa in kana fazzan, idan shi kaɗai ne, qata, sai yanke, malam ya aqid raka'atan bi wada'i yadayhi ala rukubatayhi. Nan abin da malam ke nufi, wa man zakara fa'itatin fi waqtiyatin, yana cikin sallah sai ya tuna da wata sallah wadda yake yi yanzu a cikin lokacinta. Ko to kaga a ƙa'ida wasu malaman sun ce idan ka tuna sallah wadda baka yi ba cikin wata sallah, wannan kawai ta ɓaci.
To a nan malam sai ya ce ka tuna sallah wadda baka yi ba alhalin kana cikin yin wannan, sai aka ce yajibu tartibuha, to wajibi ne sai ka jeranta su kenan. Wata wannan wadda kake yanzu babu ita, sai ka fara yin waccan kenan ma'aha, tare da ita wannan. Fa in kana fazzan, in kai kaɗai kake sallar, sai aka ce kawai qada'a, kawai ka yanke sallar nan, kaga ta bacin da yake nan. Amma aka ce malam ya aqidu raka'atin, ma damun mutum bai kulla raka'a ba, bi wada'i yadayhi ala rukubatayhi, ba ya riga yayi ruku'u ba kenan. Fa in aqadaha, in kuwa ya kulla ruku'i, damma ilaiha ukhra, to kawai ya ƙara ma wannan raka'a guda guda ɗaya, wa kharaja an shafa'in, sai ya zama cewa ya fita daga sallar daga shafa'i, wannan ta zama nafila kenan. Sai ya tashi ya rama sallar da ta wuce mashi, sannan ya dawo da sallar da lokacin ta ake ciki yanzu. Shine ma'anar man zakara fa'itatin fi waqtiyatin, wanda ya tuna wata sallah da ake bin shi bashi cikin wanda yake yi a cikin lokacinta, yajibu tartibuha ma'aha, to wajibi ne ya jeranta su tare da ita wannan wadda lokacinta ne, fara yin waccan sana ya zo yi wadda lokacinta. Wa in kana fazzan, in shi kaɗai ne, qada, kawai ya yanke sallah. Amma malam ya aqidu raka'atin, ma dama bai kulla raka'a ba, bi wada yadayhi ala rukubatayhi, ba tare da ya kulla ruku'u ba, ya dora hannun shi bisa gwiwa. Fa yana qada, in ko ya riga yayi, dan ma ilaiha ukhra, to ya ƙara ma wannan raka'a guda ɗaya, wa kharaja an shafa'in, sai ya zama cewa ya fita daga shafa'i kenan, yayi wato nafila kenan. Sai ya tashi ya kawo wadda ake bin shi, sannan sai kuma ya kawo wadda lokacinta ne a halin yanzu. Wa in kana imaman, in kuwa shi ke limancin sallah, kawai sai ya tuna kai ana bin shi azahar bai azahar ba, kuma gashi yanzu yana limancin la'asar, sai aka ce qada, kawai ya yanke sallah, wala yastakhlif, kuma ba zai jawo wani dan ya ci gaba da yin sallah nan ba. Wa yasri zalika li salatil ma'mum, kuma hakan ma su ma mamu sallar su ta roshe, saboda mi ko da su ba abin su bashin wata sallah, kuma wannan sallar da ake bin shi tunda ya tuno da wata kawai ta ɓaci. To kuma ba mas'ala ba ce da zai wato ɗauko wani ya sanya shi ya yi ci gaba da limancin. A shi kenan sai ya yanke sallar shi, dama ta yanke, kuma ta mamu ma haka. Wa in kana ma'muma, in kuwa mamu ne yana cikin sallah ta la'asar tare da liman, sai ya tuna bai azahar ba, aka ce tamada ma imami, kawai ci gaba da sallah da limamin shi. Fa iza faraga, idan aka gama sallah, sallama nasiya, sai sallaci sallar da ya manta bai yi ba ta azhar kenan, sun mai idu ma sallama a Imam, sannan sai ya kuma sake sallar da ya yi tare da liman, bil waqti, a cikin lokaci. Fa iza kanat juma'atan, idan kuma sallar juma'a ce, sallaha zuhuran, to sai sallace ta sallar azhar. Ma'ana abin da ake nufi, mutum ne mamu yake bayan liman yana sallah, sai ya tuna kai bai yi asuba ba idan juma'a ce, to sai ya ci gaba da wannan sallah tare da liman, sai an sallame sai ya koma gida ya yi asuba sana ya azhar. Idan kuwa misali la'asar ce ake yi bai yi azhar ba, kuma yana tare da liman, zai ci gaba da liman a ida wannan sallah ta zama nafila. In aka gama sai tashi ya azhar sana ya yi la'asar insha Allah. Sai tambihi, malam yake cewa sayati anna aqda raka'atin inda Ibn Qasim bi rafa'i ra'sin min ruku'i illa fi mas'al mazkuratin fi mutawwalati. Wato nan ana magana ƙulla ruku'u. A nan abin da ake nufi da ƙulla raka'a guda a wurin ɗan Qasim, ya ce sai idan mutum ya ɗago kai daga ruku'u, to shine ya ƙulla raka'a kenan. Shi a wurin shi, dan ka yi raka'a guda ka ɗora hannuwanka a bisa gwiwoyi sai ka tuna, to ma damar baka ɗago ba, baka ƙulla raka'a ba. Amma akwai mas'aloli inda sai an ɗago kai daga wurin raka'a, daga wajen ruku'u, raka'a take ƙulluwa. Kamar misali, kai a matsayinka na masbuki, ka zo ka tadda ana sallah an yi ruku'u, to kai ma za ka yi kabbara ka bi ruku'in nan, a ɗago kai tare da kai, to nan ka ƙulla raka'a ɗaya. Amma ma damar ka zo ka tadda an ɗago kai daga raka'a, to kaga wannan raka'a ta kuce maka. To bambancin kenan. Shi kuma wancan aka ce idan kana cikin sallah kai kaɗai sai ka tuna ana bin ka wata sallah baka yi ba, sai aka ce idan ka riga ka ɗora hannuwanka a gwiwa ka yi ruku'u, Aka ce to ka ci gaba, sai ka ƙaro raka'a guda, shikenan sai ka fita sallar kana ka yi shafa'i kenan nafila. To amma a wata mas'alar ana samun raka'a ɗaya ne idan an ɗago daga ruku'u tare da kai, insha Allah. Wannan muna fatan abin da muka karanta muka dace da daidai wurin karantawa ko fassarawa ko ƙarin bayani, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani ko tuntuɓen harshe, muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ƙara haska mana, Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan karatu ya shiga a kunnuwan mu shiga ta alkhairi, kuma mu amfana da shi mu kuma yaɗa shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu shiga sabon babi akan wanda zai magana akan haramcin lokutan yin sallar nafila. Akwai wurare da dama da aka haramta a yi sallar nafila, to amma mutane akan juya al'amuran. Misali, sai a ce maka ba a sallar nafila idan liman ya hau mumbari ranar Juma'a yana huɗuba. To kuma sai a haɗa maka da hadisin da ya ce idan ka shigo cikin masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila. An ce in ka shigo cikin masallaci. Amma da daman mu za mu zo masallaci ko bisa kwalta ko cikin haraban masallaci, ba mu shiga cikin masallacin ba, kuma ga liman na huɗuba, kuma sai mu ce sai mun yi nafila. To ba mu san ina muka samu wannan karatu ba. Muna fatan Allah ya dace da mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.